Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Kowa da Ranarsa, kuma ya ƙunshi labari ne akan wani babban ma'aikaci a wata ma'aikatar sarrafa naman dabbobi. Shi wannan mutumi ya kasance duk da yana da babban matsayi, yana sakewa da kuma yin faran-faran ga sauran ƙananan ma'aikata, wanda hakan ya sanya sauran sa'anninsa na wajen aiki suke ganin cewa yana saukar da matsayinsa da yawa.
Sauran mutane fa suna magana a kanka a bayan idonka. Ni kuma gaskiya na ga dole na fito na gaya maka cewa kowa gani yake kana zubar da matsayinka da kake yawan sakewa da ƙananan ma'aikatan nan. Yin hakan, magana ta gaskiya, zai sanya su rena ka. Daga nan kuma mu ma kan magani za su yi kamar mu wasu sa'anninsu ne.
To ai na ga dai duk da akwai tazarar matsayi a tsakaninmu, ai babu tazarar mutumtaka. Ya kamata a koda yaushe ka sallama wa mutum mutumtakarsa, ko da kuwa a ce yana ƙasa da kai a matsayi, wayewa, ilimi da sauransu. Kuma bugu da ƙari, ni kam ai ba sakewa nake da su irin wanda zai kawo reni da wuce wuri ba. Kawai da ina sake musu fuska ne yayin gaisuwa, wasu lokutan kuma nakan yi zancen raha da su domin su samu jin daɗin cewa na sama da su ya ɗauke su da kima, wanda hakan zai sa su ƙara dagewa akan aikinsu domin su ma su ga cewa sun faranta mana.
Dagewa akan aiki idan suka yi ai dan kansu, tunda ai ba kyauta suke yi ba. Kar ma mutum ya dage mana ya gani idan ba a maye gurbinsa daidai da kiftawa da bismillah ba.
Haka dai shi wannan bawan Allah ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa a wannan ma'aikata cikin zaman lafiya da kuma sakewa da ƙananan ma'aikata. Ya zama da kullum idan lokacin tashi yayi, wannan mutumi sai ya tsaya ya sallama da dattijan mai gadin da ke gadi a ƙofar wajen.
Baba Liti, Allah ya kawo lokaci ba.
Mai gida nawa, Allah ya yi, da fatan a samu nasarorin abin da aka yi.
Amin Baba Liti, na fece to.
Allah ya feto alherai ya kuma kiyaye.
To madalla, sai gobe.
Allah shi kai mu.
Su kuma sa'anninsa a wajen aiki, banda hantara, kyara da nuna isa, babu abin da ke shiga tsakaninsa da ƙananan ma'aikata.
Kai, Inuwa!
Na miyan labai.
Yau ne karo na ƙarshe da zan yi maka magana akan barin masanyayar na a buɗe. Jahilin banza ba gidaje kawai. Ka sake barinta a buɗe, to a bakin aikinka. Sha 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 kawai.
Ai haƙuri yallaɓai.
Masanyaya dai wani ɗaki ne babba mai sanyi sosai da aka yi shi domin rataye feɗaɗɗun dabbobi da aka yanka don ajiye su zuwa lokacin da za a shigar da su wani sashe na daddatsawa da kuma sarrafa naman su zuwa yadda ake buƙata. Wata rana shi wannan mutumi mai kirki yana ofishinsa, sai ɗaya daga cikin ƙananan ma'aikata ya kwankwasa masa ƙofa. Nan take ya bashi izinin shigowa. Bayan ya shigo sai ya ce masa,
Mai gida, dama na zo ne na faɗa maka cewa dungun masanyaya na can ta yamma baya sanyi, kuma hakan ina ga zai shafi naman da aka rataye ta wajen.
To yanzu ka je ka nemi wani ya taya ka ku matsa da naman izuwa ɓangarori masu yi. Bayan an tashi zan shiga na duba.
To yallaɓai.
Bayan an tashi daga aiki a wannan rana, sai shi mutumin ya je zai shiga masanyayyar kamar yadda ya faɗa domin duba wannan matsala. Kafin shiga sai ya ci karo da abokin aikinsa.
Ya dai, ina zuwa haka?
Masanyayar nan zan duba, saboda ɗazu an kawo min rahoton cewar kusurwar yamma ba ta yi. Shine zan bincika. Mu shiga mana mu duba.
A daidai wannan lokaci kuma, shi Inuwa har ya fita zai tafi, sai ya tuna da kashedin da aka masa akan barin masanyaya a buɗe.
Kai, saura kaɗan na manta yau ban rufe wajen nan ba. Tab, da na shiga cakwakiya.
Shikenan cikin hanzari ya garzaya ya je kama ƙofar masanyaya ya kulle ba tare da ya san cewa da mutane a can ciki ba. Haka zalika ya manta cewar mai gidansa ya ce zai duba matsala bayan an tashi. Hakan ta sa ya kulle su a ciki.
Yawwa, kaga ashe matsalar daga nan ne.
Eh wallahi, yanzu kawai zuwa gobe da sassafe sai a kira Ire ya zo ya duba.
Kwarai, ai yayi kyau da muka gano matsalar nan tun yanzu. Kai, ƙofar nan fa a rufe take.
Haba dai, ina zuwa kure baka ja da kyau ba ne. Ah, wallahi an kulle mu. Subhanallahi. Kai, da wani kusa ne? An kulle ma nan, ku buɗe mu.
Leti, Inuwa, Jamilu, ku zo ku buɗe mu, an kulle ma nan. Ku buɗe mu.
Haka dai suka yi ta kurma ihu amma babu wanda ya ji su domin duk an watse. Sun kai fiye da sa'a guda suna ta dukan ƙofa suna ihu domin a kawo musu doki. Gashi sanyin ɗakin ya kassara su ta yadda ko sassan jikinsu ba za iya jin su. Ƙarshe suka yi laushi tun muryarsu tana fita sama-sama har ta kai sai iska kawai ke fita idan suka buɗe baki da niyyar ihu. Shikenan suka dangana kuma suka saduda. A can waje kuma Baba Liti mai gadi ne yake zaune yana ta zulumi, mamaki da tantama akan wani abu. Ya waiga dama, ya waiga hagu, ya daga kai, yana nazari sai ya ce,
A'a, kai yau fa akwai damuwa. Lafiya kuwa yau mai gida bai mun sallama ba, sai dai idan bai zo ba. Amma ai kuwa ya zo, domin ga motarsa can. Gaskiya ya zo, to ko dai bai fito ba ne. Hala wani aiki ne bai kammala ba ya zauna zai kammala. Bari in jira in gani. Ko da yake na tana fa, shi kanshi mai gidan ne ya taɓa ce mana, kada mu taɓa yanke hukunci da tsammani, ko na ɗauka kaza ne yayi kaza shi yasa ban yi kaza ba. Ya koya mana cewa Komai mu bai mu tabbatar tukunna kafin mu yi hukunci. Kaga, bari da in tashi na je na tabbatar.
Baba Liti mai gadi haka ya tashi ya kutsa ya zuwa cikin ma'aikata. Ya nufi ofishin mutumin ya buga ya yi sallama, amma alamu suka nuna baya ciki. Ya bincika ko ina da yake ganin zai iya samun sa, amma bai gan shi ba. Saboda haka sai ya dawo zai fice, kasancewar ya yi tunanin mai yiwuwa sun fice ne da motar wani, bai lura ba. Ya zo ya wuce ƙofar masanyaya da nufin fita daga wajen. A daidai wannan lokacin sai mutumin kirkin nan ya ji sautin takunsa. Nan take yi yunkurin dukan ƙofar ɗakin da suke ciki domin janyo hankalinsa, amma ina, sanyi ya kashe mishi gaɓoɓi, don ko da ya ki ƙofar ma bata yi wani ƙaran da za a iya ji ba. Baba Liti mai gadi ya koma wajen zamansa, amma duk da haka bai daina tunani akan lamarin rashin ganin mai gidansa ba. Haka dai yayi ta juya tunani, sai kwatsam ya tuna bai fa duba masanyaya ba. Ai kuwa nan take tashi da sauri ya hanzarta zuwa ɗakin. Yana isa bakin ƙofar sai yayi magana.
Mai gida, mai gida.
Shi ko mutumin da jin haka ya yi ƙoƙarin motsa hannunsa, amma duk sun kandare saboda sanyi. Ɗaya abokin aikin nasa ma ya jima da somewa. Mutumin ya rasa yadda zai iya bayar da alama da za ta nuna cewa suna ɗakin. Baba Liti mai gadi ya yi kira, ya yi kira, ya ji shiru, sai ya juya zai koma. Mutumin nan sai wata dabara ta zo masa, nan take sai ya dage da ƙarfinsa na ƙarshe ya buga tari mai ƙarfi. Nan take sai shi ma ya some a wajen. Ai kuwa Baba Liti mai gadi ashe ya jiyo wannan tari. Nan kuwa da saurin tsiya ya zo, da yake yana da mabuɗan wannan ɗaki, sai ya ciro gungun mabuɗai yayin da yake ta ƙoƙarin zaƙulo mabuɗin wannan ƙofa.
Mai gida, gani nan yanzu zan buɗe ka mai gida. Ashe kulle ka aka yi a nan. Kada ka damu, gani mai gida.
Daga nan ya buɗe su, ya fidda su, ya yi maza ya garzaya ya nemo ɗoki aka kai su asibiti. Bayan sati suka samu lafiya, amma sai dai shi ɗayan mai hantarar mutane ya gamu da jarabawar rasa ƙafafunsa, inda ya koma yawo da keken na ƙasassu. Ya fahimci cewa ba don kyakkyawar ɗabi'ar abokin aikinsa ba, da ba su fito da ransu daga wannan ɗaki ba. Hakan ya sa tun daga wannan rana ya koma mutunta jama'a. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna Kowa da Ranarsa. Na gode.